Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Saudat na marubuciya Hafsat Bello, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif TV channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Kwanan su 3 a Najeriya, ƙaton gida mai girman gaske Affan ya sama musu. A nan suka sauka, banda mijin Binta da ya ce shi daga baya zai biyo su. Dangi da abokan arziki ta ko'ina sai bulbulowa suke jin abin al'ajabi da kuma murna, abin da ya ba a cewa komai. Ranar Friday, bayan an sauko daga sallar Juma'a, Affan ne jingine bakin gate ɗin gidansu Saudat, yana sanye da ash color ɗin gizina. Ya murza hula sai kamshi yake zubawa. Wayar shi ya kara a kunnen shi, bugu uku Saudat ta ɗaga. Yana amsa sallamar ya ce mata, "Ke nake jira, ina waje." Amsar ta ya jira kafin ya ce mata, "No, ki fito kawai, zan ajiye ki. Akwai inda nake son zuwa kafin la'asar." Katsewar ya yi bayan ta amsa mishi da tana zuwa. Juyawa ya shiga motar yana jiranta. Ba ta fi minti 5 ba sai ga ta ta fito sanye da wata dakakkiyar Turkish gown dark dark pink, ta yi roli da baƙin mayafi. Fuskar ta da kyalli da hasken kyau ba abin da take. Bare ma da ta ci haɗaɗɗen gilas. Ta riƙe ƙaramar jakarta ita ma 'yar Turkish ɗin. Hannunta riƙe da Mahmud, wanda shi kaɗai ne bai tafi gidan Momi ba. Bayan motar ta fara buɗewa, Mahmud ya shiga kafin ta rufe ta buɗe ɓangaren ta ta shiga ita ma ta zauna. Tana kallon Affan da shi ma ita yake kallo. "Yallaɓai, wannan shan adon fa ina za a ne haka?" Ta tambaye shi tana murmushi. Gira ɗaya ya ɗaga mata sama tare da daina kallon ta ya setin motar kafin ya ce, "Ke zan tambaya, na ga kin koma wata Hanan." Ɗan dariya ta ta juya ta kalli Mahmud da ke cin cizi. Ta ce, "Mahmud, ba za ka gaida uncle ba?" "A rabu da shi, a gama cin abin da yake hannun shi tukun. Sai mu zama ɗaya." Affan ɗin ya faɗa yana tuƙi. Shi dai Mahmud bai ce komai ba domin ba wani Hausa ya iya ji sosai ba. Sai da suka hau titi ya ɗan kalle ta ya ce, "Me za mu saya bebin ya Amir ne?" Tana danna wayar ta ce, "Yi mana, mu tsaya a Shoprite kawai sai mu sayi kayan. Ni ma ina son na sayi turare don na manta nawa a Chadi." "Lalle ke da Hanan, in ta ji labarin kin je Shoprite kya sani. Ni kya san yadda zaki da rigimanta domin babu ruwana." Murmushi kawai ta ba tare da ta ce mishi komai ba. Suna dosar gate ɗin Shoprite ɗin, haka kawai ta ji gabanta na faɗuwa, ta ji hankalinta na tashi. Ji take kamar ta juya ta fasa shiga. Mahmud kuwa yana ganin sun nufo mall ɗin ya fara tsalle yana murna za su yi shopping, musamman da ya hango wajen liluna ana wasa. A parking lot ya tsaya yana zare belt ya kalli Saudat da jikinta ya wani irin sanyi. "Honey." Ta amsa mishi a hankali. "Me yake faruwa?" Ya tambaye ta. "Babu komai, kawai dai na ji ni wata iri ne," ta faɗa tana yamutsa fuska. "Shikenan kawai, ma samu abin korawa, dama an kwana biyu ba a gauraya ba," ya faɗa yana dariya. Bata san lokacin da ta tuntsire da dariya ba tare da kai mishi dukan wasa. Ya ƙwace da sauri, shi ma yana dariya suka fito. Wajen kayan baby suka fara nufa suna neman kayan da za su saya wa jaririyar Amir ɗin da aka haifa. Wata haɗaɗɗiyar red gown mai kyau Saudat ta ɗauka tana ɗaga ta sama. Ta juyo ta kalli Affan da yake riƙe da hannun Mahmud saboda taɓe-taɓen da yake yi a wajen. Ta ce, "Uncle, kalli wannan rigar, ta yi mini kyau sosai. Kamar Nuwaira tana da irin ta ko?" Ta tambaye shi tana ɗaga mishi rigar. "Yes, sun yi kyau," ya amsa mata yana kallon ta. "Ba mu ɗauke ta ba," ta faɗa tana miƙa mishi rigar. "Wani wannan rigar ta yi ma bebin kaɗan fa. Anya ba za su yi mata ba? Wata 2 zuwa wata 5 fa," ta faɗa tana jujjuya rigar. "Kar a je a yi asara honey, su yi kaɗan." Ya ce, "To me, ni dai kawai ta yi kyau, ki ɗauka," ta faɗa tana miƙa, ya faɗa yana miƙa mata. Sai da suka gama shopping ɗin ta sun nufi wajen biyan kuɗi, Affan ya zaro ATM ɗin shi ya miƙa. Mahmud ne ya hango wani dokin wasa, aika mai fuske daga hannun Saudat ɗin da gudu ya yi wajen dokin. "Mahmud," Saudat ɗin ta faɗa da ɗan ƙarfi tana kallon shi. Lubna da ke tsaye ita ma wajen ta juya baya. Ana ƙirga mata kayanta ta juyo da sauri. Ai kuwa idanuwansu ya haɗe cikin na juna. "Saudat, Anti Lubna," duk suka faɗa a tare suna kallon juna cikin tsananin mamaki. "Saudat, ke ce?" Lubna ta faɗa cike da tsananin al'ajabi tana isowa gabanta.
Anti Lubna, ni ce, yaushe a gari? Ta faɗa tana danne abin da yake taso mata. Rungume ta Lubna ta da sauri tana faɗin, "Alhamdulillahi Saudat. Tsawon lokaci, ina kika shiga?" Dariya Saudat ta tana kallon ta ba tare da ta bata amsa ba. "Wannan yaron ki ne Saudat?" Lubna ta tambaye ta tana janyo Mahmud. Ya saurin ɓoyewa bayan Saudat ɗin. "Eh, shine last born ɗina, Mahmud sunan shi. Ga mijina," ta faɗa mata direct tana nuna mata Affan. Wani murmushi wanda ya tsaya iyakar baki Lubna ta tana karewa Affan ɗin kallon sani. "Allah sarki, sannu." Affan ya mayar mata da murmushi ya ce, "Yauwa, sannu, a gida?" "Lafiya alhamdulillah," ta amsa. Still tana ƙare mishi kallon son tuno inda ta san shi. Affan ya kalli Saudat ɗin ya mata alamar su je. "To Anti Lubna, za mu shiga, sai wani lokacin." Dariya Lubna ta yi tare da miƙa Saudat ɗin wayar ta ce, "Ki sa mun lambar ki." Wani takaitaccen murmushi Saudat ta yi tana riƙe hawayen da take ji kafin ta ce, "I'm sorry aunty, ba ni da waya." Tana gama faɗar haka ta ja hannun Mahmud ta bar wajen da sauri. Bayan ta Lubna ta bi da kallo kafin ta sauke ajiyar zuciya. Tsaye yake a go-slow, danja ta tsayar da su lokacin 4 na yamma. Wani mutum ne ya zo daidai glass na motar shi yana riƙe da pure water. Hannun shi da alamar saidawa yake. Idanu Khalil ya tsira mishi ta cikin baƙin tinted ɗin motar yana mishi kallon da son tuna a inda ya san shi. Lokaci guda ya tuno, nan take gaban shi wani irin faɗuwa. Zuciyar shi ta yi mishi wani irin nauyi, yayin da kanshi ya wani irin sara mishi. Kallon mutumin ya sake har lokacin yana tsaye bakin window ɗin motar yana ta zura mishi hannu. Numfashi ya sauke tare da haɗiye abin da ya tsaya mishi a maƙogwaro. A nitse ƙasa da gilas ɗin. Mutumin ya sake yin ƙasa da kai yana faɗin, "Allah ya tsare Alhaji, Allah ya ƙara rufe asiri." Hannu Khalil ɗin ya ɗaga mishi tare da cewa, "Please, kamar na san ka." Mutumin ya sake yin ƙasa da kai cikin tsananin girmamawa kafin ya ce, "Babu mamaki ranka ya daɗe. Allah ya ƙara lafiya." Ajiyar zuciya Khalil ya sauke yana kallon danja ɗin da ta kusa ba su hannu. Kafin ya kalli mutumin suna haɗa idanu a gaban shi ya faɗi. Duk da cewar har yanzu shi mutumin bai shaida Khalil ɗin ba. Amma shi Khalil ya gama gane shi. Shi ne wanda shekaru 15 da suka wuce ya zo mishi ofis a Legas a matsayin shi ne saurayin Saudat. Rintsa idanu Khalil ya sake yi cikin tsananin zafi ya girgiza kai kafin ya ce, "Shigo mota, mun tsaya kan hanya." Gaban mutumin ya sake faɗuwa, sai dai san abin duniya da ya mishi yawa ya sa ya saurin danna damuwar shi ya zagayo buɗe ya shiga. Tafiya suka yi a motar slowly saboda yadda jikin Khalil ɗin babu ƙwari. Ta cikin mirror suka haɗa idanu, mutumin ya saurin ɗauke kanshi. Still gaban shi yana ci gaba da faɗuwa. "Alhaji Sanda ko?" Shine abin da Khalil ɗin ya faɗa lokacin da yake danna hancin motar shi cikin station ɗin Bompai. Gaban mutumin ya faɗi lokaci guda ƙwaƙwalwar shi ta gama tuno mishi Khalil ɗin. Da sauri cikin azama ya buɗe motar zai fita. Khalil ya saurin sanya wa motar lock yana mishi wani mugun kallo kafin ya yi fakin ya fito daga motar. Sababbin hawaye ne suka gangaro mata a cikin karyewar zuciya tana kallon Lubna da ta gama kwararo mata bayanin ganin Saudat ɗin. Ta ce, "Wallahi yau na ganta kuma har da yaro. Kar ki ce." Mom ce ta ce, "Ai ni na fidda rai da rahama Allah, saboda kin ga fa ko lambar ta bata baki ba." Lubna ce ta ce, "Kai momi, ki share hawayenki, kar ki fidda rai da rahama Allah, insha Allah komai zai yi daidai." Kai cona na cutar da yarinyar mutane a rayuwa. Mom, Saudat ita ce ta samu ci gaba a rayuwa, idan kika ganta ba za ki iya gane ta da wuri ba. Shiru ta yi sakamakon wayarta da ke ringing, ɗauka ce tana karawa a kunnenta. Daddy ne bayan sun gaisa ta miƙa mom kafin ita kuma ta miƙe tana ɗaukar jakarta. Amina ce ta shigo bedroom ɗin Zee ɗin tana kiranta. Neman ta take ko ina bata ganta ba. Ban ɗaki ta nufa tana kwala mata kira, still ba ta nan. Juyowa ta za ta fita, kamar an ce ta kalli kan gado sai ta hango wata handbag ɗin Zee ɗin wadda babu wanda yake ɗaukar ta. Dan akan jakar ta taɓa yi wa Sani dukan tsiya har ta karya mishi kafa. Wani murmushi Aminan ta kafin ta ce, "Oh Allah, na gode maka. Yau dai sai na ga meye cikin jakar nan da mami ke ji da ita kamar ranta." Ta faɗa tana dariya kafin ta isa kan gadon ta janyo handbag ɗin. Hancinta ta toshe saboda tana buɗe bag ɗin wani irin wari ya doki hancinta.
Zazzage jakar ta yi kan gado, komai na ciki ya zube. Kulli-kullin magunguna, layoyi da tarkace ne kawai cikin jakar. Tsaki Amina ta ja tana toshe da hancinta. Wani kwaɗo ta gani, bin kwaɗon ta yi da idanu kafin ta taɓe baki tana faɗin, "Ko me wannan? Mai nauyi oho," ta tambayi kanta tana murɗa key ɗin jikin kwaɗon. Tsaki ta ja tare da fara harhaɗe kayan ta mayar ciki, ta miƙe ta fice tana yamutsa fuska. A daidai wannan lokacin Khalil na kan hanyar shi ta dawowa daga police station. Ji ya kawo wani abu ya fice daga jikin shi fit. Ya ji tsigar jikin shi na wani irin tashi, yayin da wata karkarwa take tashi a jikin shi. Da ƙyar ya gangara gefen titi ya fakin, lokacin gaba ɗaya jikin shi ya gama saki. Zije ta dawo gidan a gajiye, ta kalli Amina da ke zaune falo tana jiranta kafin ta ce, "Abbanku ya dawo?" Girgiza kai Aminan ta kafin ta ce, "Mami, ina kika je?" "Inda kika aike ni mana uwata," ta faɗa tana daka mata rara ta hanyar bedroom ɗinta. Kana ganin ta kasan a gajiye take. Amina ta taɓe baki tana ci gaba da kallonta tana zaune. Bro ɗinta ya shigo, suka zauna suka ci gaba da kallon su. Kafar Zee har rawa take tsabar tsorata da ta yi ganin jakarta yashe kan gado. Handbag ɗin hannunta ta saki ta iso gaban gadon tare da hayewa kan shi, ko takalmin kafarta bata cire ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da kawai take maimaitawa a fili. Dukkan ilahirin jikinta na wani irin rawa. Wata irin ƙara ta saki tare da mugun zabura ta ja da baya tana kallon mukullin da ya fita daga cikin kwaɗon da tsananin girgiza. Hannu ta ɗaura a kanta tare da kurma uban ihu wanda har waje sai da aka ji shi. Tana faɗin, "Meye wannan? Wayyo na shiga uku." Su Amina ne suka shigo da gudu ɗakin domin sun jiyo ihun mamin tasu daga falo. Yanda ka san zaki ne ya biyo ta haka ta duro daga kan gadon, kana ganin ta ka san bata cikin wata nutsuwa. "Uban waye ya shigo ɗaki na da bana nan?" Ta faɗa tana wani irin huci. Tsorata suka yi sosai suna ja da baya. Sani ya fara cewa, "Allah ni ba ni ba ne." Wani irin tsawa Zee ta ƙara daka musu tana wani zazzaro idanuwa. Ta nuna musu handbag ɗinta ta ce, "Waye ya buɗe wannan?" Amina ta ce, "Ni ce, ban ɗau." Bata ƙarasa ba Zee ta mata wata irin mahaukacin cafka ta shaƙo ta ta haɗe ta da jikin bango. Sai lokacin hawaye ya ɓarke a idanuwanta, jikinta na wani irin rawa. Ga shakar da ta yi mata ba na wasa ba. Ta ce, "Kin kashe ni, wayyo kin cuce ni." Nan ta fara ɗuro mata ashar. "Ba na hana ki shigo mini ɗaki ba?" Ta faɗa tana sake shaƙe ta. Wani irin farfar idanuwan Amina ya fara yi saboda mugun ƙarfin da Zee ɗin ta gwada mata. Tana wani irin ihu. Sai ɗuɗɗura mata ashar take tana, "Ki bani amsa, me yasa kika shigo min ɗaki? Amina, kanku kuka cuta ke da ɗan uwanki, dan ubanki kanku za ku tona a asiri. Kin buɗe makullin shiga wahalar kuncinku a rayuwa dan kaza kazanki." Ta kuma zunduma mata ashar tare da sakinta, ta ɗauke ta da wani azababban mari wanda ya firgita ta yasa ta daka wani tsalle tana dafe da kumatun nata. Ta saki wani irin gigitaccen kuka na azaba. Da gudu Sani ya waje don kiran Khalil a waya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amina, me yasa, me yasa, me yasa ba kiya jin magana? Duk abin da na hana ki yarinyar nan shine kike son yi? Zubewa ƙasa Zee ta yi ta yi zaman yan bori tare da ɗaura hannuwanta biyu a ka tana kallon Amina da ke ihu kamar ranta zai fita. Cikin kuka Zee ta ce, "Baki fara kuka ba sai lokacin da komai ya gama lalacewa," ta faɗa cike da takaici tana hawaye. Wayar da ta ɗauko da sauri ta yi dialing ɗin namban mama. Tana ɗauka ta sake fashe mata da kuka. Tana cewa, "Mama, Amina ta kashe ni, ta cuce ni, ta tona mana asiri. Mama, wallahi ba zan yarda ba. Ba zan yarda ba, dole ne ya zama na wallahi tallahi mama, idan aka raba ni da shi mutuwa zan yi. Mutuwa zan yi, har abada ba za ki sake gani na ba." Ta faɗa tana fashewa da wani sabon kukan tashin hankali. Wayar hannunta ta saki a ƙasa tare da miƙewa da sauri cikin tsananin razani da bugun zuciya. Tana kallon shi, jikinta na sake ɗaukar rawa. Khalil ƙura mata idanuwa yana tunani ko idanuwan shi ne ke mishi gizo. Dan gani yake yi kamar kunnuwan shi da idanuwan shi ba sa ji ba sa gani sosai. Murza idanuwan shi yayi ya kuma tabbatarwa ba mafarki yake yi ba. "Me?" Khalil ya faɗa yana kallon ta da tsananin mamaki. Wani irin kaɗawa 'ya'yan cikinta suka yi, saura kaɗan ta saki zawo saboda yadda muryar tashi ta rage kunnuwanta. Ya dawo mata exactly ɗin si Khalil Maina. "Me yake faruwa a gidan nan?" Ya tambaye ta cikin Daka tsawa yana kallon ƙwayar idonta. Jikinta na wani irin rawa kamar mazari ta ce, "Ni matarka ce," ta amsa mishi tana tattaro dukkan ƙwarin gwiwarta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.